Malaman jami'a arewacin Najeriya sun zama 'yan fashi. Jami'a wuri ne na ilimi, amma abin da ke faruwa a Northwest University da wasu jami'o'i a Kano da Najeriya baki ɗaya ba ilmantarwa ba ne, ƙwace ne. Ku duba wannan rashin adalci. Malami ya buga ɗan ƙaramin littafi ko handout wanda bai kai ₦2,500 ba, amma ya sayarwa ɗalibi ₦10,000 ko ₦12,000 ko ma fiye da haka. Sannan ya ce idan baka saya ba, ba za ka ci jarabawa ba. To yanzu maki ba ya dogara bane da ƙwaƙwalwar ɗalibi ko karatunsa ko dagewarsa. Ya dogara ne da aljihu. Idan kai talaka ne, ka faɗi. Idan mai kuɗi ne, ka wuce. Ko da kuwa ka rubuta shirme. Wace irin jami'a ce wannan? Neman ilimi ne ko dandalin tsoratarwa? Ɗalibai sun riga sun talauce bayan biyan kuɗaɗen rajista da sufuri da abinci da haya. Iyaye suna ci gaba da wahala, suna fama domin 'ya'yansu su yi karatu. Amma sai wasu malamai suka mai da ilimi kasuwancin kansu, suna amfani da tsoro a matsayin dabarar tallace-tallacen hajojinsu. Ka sayi littafi na ko ka faɗi. Ka biya farashi na ko ka maimaita shekara. Ka yi magana a tsoratar da kai. To wannan ba koyarwa ba ne. Wannan garkuwa da ilimi ne. Abin da ya fi muni ma shine wannan sata tana yaɗuwa ne kamar cuta. Malami ɗaya idan ya fara a department, sauran suna gani su ma sai su fara kwaikwayo. Daga baya sai ga sashen baki ɗaya duka ya zama waje ne da kawai ake cin moriyar ɗalibai kamar tsutsotsi. Jami'a ta koma masana'antar tilastawa ɗalibai sayan hajjojin malamai. Ku gaya min, ta yaya ɗan manomi zai tsira? Ta yaya marainiya za ta kammala karatu? Ta yaya ɗan mai gyaran mota zai yi digiri idan ana wawushe 'yan kuɗaɗen da suke shan wahala suna samu masu yawa daga asusunsu a kowane zangon karatu? Ai ilimi ya kamata ya ɗaga talaka ne, amma yanzu ana kora talaka daga makaranta ta hanyar yi masa fashi. Ku saurare ni da kyau. Duk malamin da ya tilasta wa ɗalibai sayan littafi mai tsada domin a wuce darasi, da duk wani sashe wanda ke barazanar kayar da ɗalibi saboda ba a sayi littattafansu ba, duk tsarin da ke kare wannan rashin adalci, to ba tsarin malamai ba ne, ba tsarin ilimi ba ne. Azzaluman 'yan kasuwa ne masu tsoratar da ɗalibai domin samun riba su saka a cikin aljihunsu. Jami'ar da ke sayar da maki ba ta samar da masu ilimi, amma tana koyarwa da ɗalibai su yi fushi, su ji takaici, da wata rana za su taru su fito su yaƙi wannan zalunci. Saboda haka dole dole a kawo ƙarshen wannan lamari, ba gobe ba, ba zangon karatu na gaba ba, yanzu yanzu. A cikin comments ina so ku rubuta mana sunayen malamin da ke wa ɗalibi fashi da handouts, a wace makaranta yake, kuma nawa yake sayarwa. Ku rubuta min komai da komai a comment section.